Za mu so mu ji a ina aka tsaya game da wannan shari'ar, ina aka kwana game da wannan shari'ar?
Dangane da wa'inda suke bibiyan wannan shari'a tun daga lokacin da ta fara, na san cewa sun san an kai shi alƙalin, an kai ƙorafi a gaban babban kotu da take nan Bauchi, High Court kenan. An kai saboda gabatar da wani ƙorafi, kasancewan ita Upper Sharia Court 1 da take Bauchi an ƙalubalanci huruminta, amma bata bari an ji wannan ƙalubalen ba, wanda ake ce ma preliminary objection. Wanda shi abu ne wanda daga farko ake fara tattaunawa, sai an san cewa kotu an yi ƙorafi akan huruminta, to dole sai an tantance kafin a yi wani shari'a. To mun je da ƙorafi gaban ita High Court saboda mu ƙalubalanci hurumin wannan kotun da nuna kuma cewa akwai abubuwa da ta yi ba daidai ba, muke neman High Court ta yi watsi da wannan shari'a, shi ake ce ma judicial review by way of certiorari. To kasancewan High Court bacin an ɗan ɗauki lokaci dai, a 24 ga watan da ya wuce, High Court ta yi bisa dalilan da ta ba da cewa wannan ƙorafin namu baya da tushe, don haka sai ta yi kori wannan ƙorafin. So daga nan kuma, kamar yadda na faɗa cewa mun kai ƙorafi, mun ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun ɗaukaka ƙara da take Jos, Court of Appeal kenan. Kuma a cikin kwanaki na 14 da muke da shi, wanda yau shi ne ƙarshe, mun samu duk mun yi abubuwan da doka ta tanada na notice of appeal, compilation da transmission na record. To yanzu a halin da ake ciki, wannan court appeal yanzu dai ƙorafin mu, ɗaukaka ƙara da muka shigar yana gaban ita kotun ƙasa na Court of Appeal wanda take Jos. Sannan kuma kasancewar shi High Court ɗin da ya ce a je ya kora wannan ƙorafin namu, mun kuma yi filing motion akan cewa muna so a dakata, High Court ta nemi a dakata da shari'an da ake yi a nan Upper Sharia Court 1 har sai lokacin da ita kuma kotun ɗaukaka ƙara na ƙasa, Court of Appeal da take Jos, ta yi matsaya. In ta ce lallai ƙorafinmu ya ansu, ɗaukaka ƙaran da muka yi cewa ita Shari'a Court da take Bauchi ba ta da hurumi ta yi wannan shari'an ko wasu shari'o'i ma da suke gabanta. Saboda ita hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara na ƙasa da take Jos ta yi hukunci a kan wani case da aka yi mata a shekara na 2016. Kasancewan ta ce dukkan dokoki, dokar da ta kafa Shari'a Court gaba ɗaya a Bauchi, wannan dokan ba ta da tushe, don haka ta yi watsi da wannan dokan. Kuma saboda an yi watsi da wannan dokan, ya kasance dukkan Shari'a Court da suke cikin Bauchi haramun ne a doka a game da wannan hukunci da Court of Appeal ta yi, wanda ita Bauchi, gwamnatin Bauchi ba ta ɗaukaka ƙara ba. Suna cewa sun ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun ƙoli, Supreme Court. To amma saboda ba su da abubuwa masu ƙarfi da za su kare wannan shari'a, ya sa tun daga wancan lokacin, tun daga shekara ta 2016 har yau ba su tsaya Supreme Court ta yi matsaya a kai ba. To a yadda halin da ake ciki, wannan judgment da hukunci da Court of Appeal ta ba da akan cewa haramta Shari'a Court ta dinga shari'o'i na kowane iri, wanda malam na malam yana ciki, to wannan shi ne doka a yanzu. Sai har lokacin da Supreme Court ta zo ta ce eh, wannan kuskure ne shi judgment da Court of Appeal ta ba da. Wannan shi ne a halin da ake ciki yanzu.
Na'am. Barista, in muka ɗan koma baya.
Na'am.
A ƙarshe mun ji cewa an ba da belin shi Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Na'am.
Wanda kuma daga baya labari ya zo cewa an janye belin. Me ya kawo hakan ya faru a wannan lokaci?
To, a wannan ita shari'a gaskiya ba wai shari'a ba ne da ake yin ta a bisa dokokin da aka tanada na shari'a. Gaskiya shari'a ne wanda ake wanda shi alƙalin, tare da dukkan girmamawa, gaskiya yana dai yin abun da ya ga dama ne kawai. To, kasancewan lokacin da ya ɗaga, lokacin da ya ba da belin malam, ya ba da beli, bai ɗaga ba, bai yi adjourning case ɗin ba, bai ɗaga case ɗin a cikin record ɗin kotun ba cewa an ɗauka an ɗaga zuwa lokaci kaza. Haka dalilin da ya sa na rubuta mishi takarda, ina jan a matsayina na lauyan malam, ina jan hankalin kotu, ina jawo hankalinta akan cewa batun da aka yi wannan shari'ar na ba da belin malam, alƙali a record ɗin bai ɗaga shari'an ya ce a dawo lokaci kaza ba, don haka shi malam yana so ya yi tafiya. Na kai musu, amma ba su mun ce su rubuto mana a rubuce yaushe za a ci gaba da shari'a. To, kasancewan wannan kuma shari'an a bisa son zuciya kawai ake yin ta, ba a kan daidai ake yin ta ba, ba wani abu da ake yi daidai a wannan shari'a, kawai ana yin ne saboda a musguna mishi, sannan kuma a daɗaɗa ma gwamnatin. Wannan shi ne abin da yake a zahiri, abin da yake kuma sananne. To, sai ya kasance kotun ba ta yi rubuto mana bayani ba akan yaushe za a dawo a ci gaba. Kawai sai aka tura sammaci bacin malam ya yi tafiya, wanda yana da haƙƙin tafiya tunda ba abin da ya hana shi tafiya, kotu bata hana shi tafiya ba, kuma kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba shi dama ya yi tafiya. To, sai aka tura da sammaci ranar Alhamis. Kotun ta tura, ba lauyoyin da suka kai ƙara ba, ba su suka tura ba, kotun da kanta ta tura ranar Alhamis wai a zo ranar Juma'a. To kuma a alal aƙalli ba a ba da irin wannan notice ɗin haka. Da aka kai ma malam baya nan, to ba dalili ba ne sai an dawo kotun an sa an ce a dawo, sai a faɗa wa kotu an je baya nan. Sai idan su lauyoyin da suka kai ƙara sai sun yi nema a ɗauki wani hanya na daban domin serving ɗin shi, abin da muke ce ma substituted service. Amma ba ta yi haka ba, sai kasance alƙalin shine lauyan gwamnati kuma shine alƙali mai hukunci. Kawai daga nan kuma sai ya zo ya ce ya janye belin da ya ba da, wanda gaba ɗaya wannan ya saɓa ma dukkan wani sanannen doka ko kuma ƙa'ida na aikin shari'a, duk ya saɓa. To amma kawai kamar yadda na faɗa, alƙalin kawai yanzu gaban kanshi yake, abin da ya ga dama kawai yake yi, ba shari'a yake ba, ba doka yake bi ba. Kawai ana bashi instruction ne, ana bashi umarni daga wasu ɓangarori kawai abin da ake so saboda a musguna malam. Wannan shine abin da yake faruwa.
Na'am, wato kamar yadda barista ya yi bayani kenan, a lokacin da shi malam ya tafiya babu wata doka a kan shi ko kuma wani uzuri da za a ce zai iya dakatar da shi na ya je biya buƙatunsa na tafiya.
Babu wata doka da ta hana shi. Shi kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka dama kai tafiya duk lokacin da aka tafi, ko da kana da shari'a, tunda shari'an bata ce kar ka bar Bauchi ba. Bata ce ba. Sannan kuma mun rubuta leta muka ce ma alƙalin ba a ɗaukaka ba a ɗaga shari'a zuwa wani lokaci ba. Haka ya kamata a ba mu a rubuce saboda mu san yaushe ne, saboda in malam zai tafiya mu san cewa ya dawo kafin lokaci. To kawai sai shi kotun da kanta, ba lauyoyin gwamnati da suka kai ba, ita ta tura ranar Alhamis kawai ta ce kuma a zo ranar Juma'a. To kaga wannan kasancewan ba a same shi ba, dole service ya zama personal, an ba shi, shi da kanshi ya yi acknowledging. Idan ma yana gudun, a bisa zargin yana gudu ne, sai su masu lauyoyin gwamnati sai sun je sun nema substitute service. Na aka sa ko a ina a ce a manna a gidan shi ko a tura mishi ta waya ta WhatsApp. Duk wannan shine dalili, shine abin da dokan ta tanada. Amma wannan shari'a ba a yin ta a bisa tsari. Son zuciya ne, tsantsan son zuciya da ni a tunanina bai kamata, ban san ma haka zai iya faruwa a ko'ina a Najeriya ba, sai gashi abin mamaki yana faruwa a Bauchi.
Na'am. Barista, kace game da maganar ɗaukar ƙara da kuka yi a nan jihar Jos da kace a yanzu.
Na'am.
Wato kun je kun ɗaukaka ƙara ne kamar dai abin da kuka yi magana a farko cewa Ita wannan kotu ma da duk take wannan shari'a akan malam ba ta da hurumin ci gaba da wannan shari'a. Akan hakan ko ka ɗaukaka ƙaran ko dai akan wani batu ne na daban?
A'a, ai dama akan haka muka je High Court. Kasancewa kuma High Court ta ce a'a, to kaga sai mu garzaya ita Court of Appeal, ita ce wanda za ta yanzu hukunci yanzu gaba ɗaya shari'a a bisa dukkan abin da doka ta tanada. Wannan shari'a tana a gaban Court of Appeal. To kasancewan ita High Court ɗin da ta bada, ta yi watsi da wannan ƙorafin namu, abin da dokan ta tanada shine mu je gabanta mu nemi cewa ita High Court ɗin ta sa alƙalin na shi shari'a court ya tsagaita, ya dakata daga wannan shari'an har sai Court of Appeal ta yi matsaya a kai. So akan haka yanzu ake. To da haka mun tura ƙorafinmu, mun kai takardarmu, mun yi filing motion akan cewa muna so kotun da ta ce ta yi watsi da wannan shari'a ta ba da dama alƙalin, ta ba mu oda alƙali ya tsaya da wannan shari'a. To wannan shi ne aka sa 14 ga wata, wanda yake ranar Alhamis mai zuwa in Allah ya yarda, shi ne wanda za mu zo ita kotun ta yi matsaya akan wannan application da muka kai. In ta ba mu abin da muke so, to alhamdulillah, in kuma ba haka ba sai mu koma can kuma Court of Appeal ɗin don mu nema oda a dakatar da shari'an har sai ita Court of Appeal ta yi matsaya. Wannan shi ne abin da yake daidai, tunda ko High Court, Court of Appeal tana gaba da High Court. Ballantana ita wannan shari'a court ɗin wanda ma ba ta da asali yanzu, ba ta da asali, dokan da ya kafa ta an rushe dokan, an rushe dokan. To kaga wannan shine a hali da ake ciki yanzu. Ya kamata a ce ba za a yi tunda takardu mun kai ma alƙalin, mun kai ma dukkan lauyoyin gwamnati. A halin da ake ciki, a bisa tsari na hankali, a bisa tsari na dokoki, yanzu ya kamata a ce an tsagaita da wannan shari'a har sai ma kuma ita kotun ɗaukaka ƙara ke Jos sai ta yi matsaya a kai.
Na'am barista, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.